Cikin siyasa ya rage zafi ya murza ta sosai sai ta sakar masa kuka tana buge hannunsa ya rabu da ita. Ya musu wanka suka fito, ya shirya su tsaf cikin kaya iri ɗaya, shadda ash kala. Da ƙyar ya samu ta sha tea, ya bata farfesun kaza da wainar shinkafa ta ci. Jikinsa take manne, suna zaune a falo yana waya. Bayan ya idar ya kira Muhsin. My sugar love, na gode, Allah ya miki albarka. Jiya kusan haukacewa na yi, don Allah ki yafe min da haƙƙinki da na shiga a baya. Ni da ke a yanzu mun zama ɗaya insha Allah. Ashe aure duniya ce guda kuma gata ne babba barin samun mace irin ki. Ya ƙarashe maganar yana nanuƙar ta haɗe da bata sumba mai kyau, yana sake shigar da ita cikin jikinsa. Najima ta yi lamo tana sauke masa numfashin zazzaɓi da yake ɗan taunar ƙashinta. My sugar love, ki yi haƙuri kin ji. Najima cikin jarumta ta zabga masa harara ta ce, ba ruwana da kai, bayan ka biya buƙatar ka ka san darajata ko? Ta fashe da kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba my love, wallahi ina son ki, ki yarda da ni kin ji, wallahi baki da ɗaya, na damƙa miki baki ɗaya, na damƙa miki rayuwata. Kin ji Mr. Muhsin Waziri. Shiru tayi tana ƙara shigewa jikinsa saboda sanyin da take ji. Lokacin ya kula wayansa da take silent tana nuno haske. Ɗan miƙewa ya zauna yana zaune, ya matso tana jikinsa ya janyo ta saman durowa. Hannun Ashfaq ya ga sunan Ashfaq ya ga yana yawo, ɗagawa yayi da sallama. Ashfaq ya ja hannun Samha wacce take famar nanuƙar shi, alamun rigima zalla take ji, ya ce lokaci yayi ko muyi gaba ne? Muhsin ya ce eh gaskiya madam bata jin daɗi kaɗan, anjima da yamma za mu biyo bayan ku. Ashfaq ya ce okay, ai kuwa ka je ka ɗauko Shahida, Khadija, Abdallah da Faruk. Muhsin ya waro ido waje ya ce ka ji wayo, kai fa wa zaka ɗauka? Ban ɗaukar kowa, Kamis zai kai mu, muna baya ni da baby, rigima take ji kar ta saka na ɓarar da mu a hanya. Muhsin ya ce Allah zai saka min. Ya katse wayar yana faɗin mu je ki yi breakfast na kai ki hospital a duba min ke. Najima bata Musa ba. Tsaf Ashfaq ya kira Kamis ya ce zai zo ya ɗauke su a mota, suna baya. Abin su shi yana driving don ya fi son tuƙin shi da na Muhsin. Sai suka biya suka sake masu mai martaba sallama. Ashfaq ya shirga wa iyayensa ƙarya akan Muhsin ya ce zai tafi da su Shahida anjima. Samha sosai take jin daɗin yanayinta, wani shige jikinsa kamar mage, shi kuma sai tattalinta yake. Kallonsa ta yi lokacin da motar take sharara gudu cikin tsakiyar jeji. Hannunsa ta kamo ta ɗora saman mararta ta kira sunan shi. My Ashfaq, rigima ta me ya faru kuma? Ya raɗa mata cikin kunnenta yana shafa mararta har yana zarcewa. Muƙus tai tana kallon kyakkyawar fuskar shi. Gira ya ɗaga mata, raɗa min baby, ciwo cikin ke yi miki ko me? Ya tambaye ta still yana murza marar nata a hankali. Limshe idanuwanta ta limshe ta zumburo baki gaba can ƙasa ta ce, yo ba kai ne ba kamin? Sai ta ja bakinta ta tsuke tana sakar masa kukan sangarta. Baki ya rufe mata yana mata raɗa a cikin kunnenta. My life queen, sorry mana, kina so Kamis ya miki dariya ko? Kai ta girgiza, shafar marar ta yake sannu zuwa cikin ta ya ce okay to yi shiru, raɗa min menene, me na miki? Samha ta waske ta raɗa masa, kamin wayo jiya kayi ta abun, yanzu marata zafi take min. Subhanallahi, sannu my strawberry na. Ƙila na baki baby ne. Ya ƙarashe magana yana sumbatar goshinta. My Ashfaq, ai baby ba yanzu ba. Haɗiye sauran maganar ta sakamakon mugun kallon da ya watsa mata, ta sadda kanta ƙasa. Sai yaushe? Ya tambaya cikin kakkausan murya a hankali yadda Kamis ba zai jiyo su ba. Yana janye ta daga jikinsa ya zaunar da ita a mazauninta. Yadda ta ga yanayinsa da yadda ya mata ya saka tsoronsa ya mamaye dukkan ilahirin jikinta. A take ta dawo da nutsuwarta. Ta haɗe kai da gwiwa tana jin hankalinta ya mugun tashi. Da fushin da ya yi da ita, ga bata son ya san tana da ciki, duk da ta san Laila ta sani. Kuka ta saki tana ɗagowa ta faɗa jikinsa ta zagaye hannayenta bayansa cikin shashshekar kuka ta kira my sweetheart. Banza ya mata, ko kallon arziki bata samu ba, duk da ko kukan nata na cin zuciyarsa. Ya basar Samha sosai ta rikice ganin ya ƙi kula ta. My Ashfaq, wasa nake maka kaji. Har ila yau bata samu arzikin kallo ba. Da ta dame sa ya tura ta daga jikinsa yana nuna ta da yatsar shi cikin ɓacin rai ya ce ba a haifi macen da zata ce bata son haɗa zuri'a da ni ba. Na ci gaba da zama da ita ko da kuwa ƴar gwal ce, kar ki kuma taɓa ni. Idanuwanta ta firfito waje tana haɗe kai da gwiwanta tana kukanta. Muhsin bayan sun yi breakfast ya kai Najma private hospital a ɓoye don ba zai kai ta hospital ɗinsu ba. Bayan an duba ta aka mata allura aka rubuta musu magunguna ya siya mata suka dawo gida. Ya bata ta sha, shi ma ya sha na zazzaɓi, ya rungume matarsa sai bacci dukansu. Isiyaku tsaye gaban Ayya a cikin bedroom tana basa hularsa, ya gama shirinsa na tafiya wajen tamfatsetsen shagon nasa wanda yake siyar da atamfofi da lace, jaka, takalmi da sauransu, wanda Ashfaq ne ya masa wannan babban jihadin. Ayya tace zaka dawo da rana ko sai yamma? Baki ya washe ya ce ai dole na zo na sha girki mai daɗi.
To Ubangiji Allah ya tsare ka, ya ba da sa'ar abin da ka je nema, ya kawo kasuwa mai albarka. Amin, nagode. Allah sarki, yaran albarka, an tafi dai. Ayya ta ce Allah ya kai su lafiya, ya amsa da amin. Yakubu da su Surayya suna ta hira sai dariya suke a falo. Isiyaku ya ce masha Allah, ana ta taɗi. Ummata zan tafi, a yi min addu'a. Na'im ya ƙyalƙyale da dariya yana tafa hannunsa. Yakubu ta ce Allah ya tsare, ya ba da sa'a, Allah ya ƙara shirya zuri'a. Amin amin, yaron kirki. Dariya kake? Kai baka so ni da mamarka mu maka addu'a? Na'im ya ce ina so Abba. Dukansu dariya suka yi, yayi musu sallama ya fice. Su uku ne cikin keke napep ɗin. Matashin wanda bai wuce shekara 25 zuwa shida ba ya nuna ɗayan zai kai 30 zuwa 31 wayarsa ya ce Bobo, ka ga wannan mai zafi ce, lokacin da take sosai, matsalar ta bin mata 'yan uwanta, ta ina kake ganin za mu fara samun kanta? Wanda aka kira da Bobo ya ce haba, kamar baka sani ba, ai ka san mu irin su muke nema ruwa a jallo. Yanzu bari dai har mu sauka za mu yi magana. Isiyaku ya girgiza da jin abin da samarin suke faɗa. Kallonsa ya yi bayan sun idar da bayaninsu ya ce yara, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke. Ba kwa ji ko kunyar hira a cikin adaidaita? Idan kuna tare da 'yan sanda ba ku sani ba fa. Kar ku haƙar ma 'yar wani dan za a mata ku. Kar ku yaudari ɗiyar kowa ko ku tuna kuma iyayen wasu ne za ku zo a yi da taku ɗiyar. Sannan dalla malam yi mana shiru. Kai wallahi zan sare ka yanzu, ba ma son maganar banza. Wai shin ka manta ni ne? Na taɓa zuwa rumfar shayin ka na ka manta yadda kake aibata 'ya'yan mutane a ranar har sai da wani dattijo ya maka wa'azi ya baka waje baka son sa ido? Don haka tsoho kama bakinka, ba ma son sa ido, ware nan ko ka sha wuƙa. Ni fa na so bincikar zuri'arka idan akwai mata na rufe wa shegu. Allah ne ya kare ku nan ina gaggawa kuma hanya ce ta kawo ni. Isiyaku shiru yayi yana mai sake nadamar abin da ya aikata wanda gashi yau ana masa gori. Sai dai ya ƙara gode wa mahaliccinsa da bai ba wannan yaro damar aiwatar da ƙudurinsa ba. Har aka sauke samarin Isiyaku bai ɗago da kansa ba sai da suka yi nisa da wajen. Mai Napep ya ce haba baba, ai irin shegun nan ba a musu magana idan suna sabgoginsu sai su caka wa mutum wuƙa su cuce shi. Ka ci sa'a baba, amma sharri suka maka ko? Isiyaku ya ce a'a, halina ne suka faɗa amma a baya, yanzu na shiryu. A ƙofar shagon sai ya sauke shi, jikinsa duk yayi sanyi. Aka ya shiga harkokin kasuwancinsa da ƙudurin ba zai sake saka bakinsa akan abin da bai shafe sa ba. Radiya tana tafe bayan layin su za ta je gidan yayarsu nan bakin titi, tana riƙe da hannun Hidaya ƙanwarta. Wayarta ta ɗauki ringin, kallon mai kiran Tafisu ce. Ɗagawa ta yi tare da sallama. Tafisu daga can ta gyara kwanciyarta tana canza channel daga Arewa 24 zuwa MBC Action. Ta amsa tana faɗin my love, kin tashi lafiya? Please ki zo don Allah. Radiya ta ce no, ba zan zo ba sai ran Asabar, ko kin manta ne? No, na kasa haƙuri lokacin ya zo ne don Allah. Wallahi jiya mummunan mafarki na yi, ban dai ce miki zan daina ba amma ina son ke da na saka ki cikin harkar nan na cire ki. Tafisu kenan, wa ya san matan da kika jefa a ciki? Na ƙi yanzu haka wayo ne zaki min, wallahi da gaske nake. Ok, yanzu dai gidan antina zan je nan bakin titi, bata da lafiya. Zan shigo da yamma. Sallama suka yi, Radiya ta nufi gidan antinta. Wata irin dariya ya ce a'a babata, wannan ba hujja ba ce. Kawai ba ruwanki, ki bar su su yi watsewar su, ba ruwan mu. Allah da ya yi mu ya yi su shine zai yi maganin su ba mu ba. Ji kake kowu ta ɗauke shi da gigitaccen mari tana huci cikin ɓacin rai tace ashe Dauda haka kake, zuciyarka ta bushe babu imani. Shin da mu da su duk ba halittar Allah ba ne? Sannan kowanne irin halitta tsakanin jinni bil adam masu aikata saɓon Allah a doron ƙasa, waɗanda Allah ya so shirya da su yakan turo musu sanadin shiryar su. Shin kai baka son sanadinka a ce wani ko wata ya bar mummunar ɗabi'a? Ka tuna mahaifiyarka ta taimaka a rashin sanin wacece ba mu za mu shiryar da su ba, Allah ne, amma komai yana da sanadi. Don haka zaka shiga jikin babbar, ni na shiga jikin ƙaramar. A duk lokacin da za su haɗu za mu dinga shashantar da su akan aikata alfasharsu. Dauda ya ce Allah ya huci zuciyarka, an gama. Kansa ta dafe ta ce Allah ya ma rayuwarka albarka. Abuja Maitama. Tun kafin su ƙarasa shigowa Abuja wani irin hadari ya gangamu yayi baƙi har suka isa Abuja. Ashfaq bai kula Samha ba. Ta takure ta zama kalar tausayi, ta ci kukanta. Suna shigowa gida aka fara yin yayyafi. Samha a nan falon ta zauna ta yi takumi. Bayan an shigo da kayan su Ashfaq ya nuna mata ɗakin ta, babu abin da babu a ciki, wani tamfatsetsen bedroom, komai nasa green colour ne. Wanka tayi ta sanya riga da wando, riga doguwa mai ƙaramin hannu ta bi jikinta ta lafe. Ruwa ake sosai tunda Ashfaq Ruwa ake sosai. Ashfaq tun da yake a kwance saman makeken gadonsa yana danna waya, hankalinsa duk a wajen Samha, amma yana so ya horar da ita ne.
Samha duk tsoro ya cika ta, ita ɗaya cikin ɗakin tana jiyo ƙarar ruwan sama. Miƙewa tayi tana matsar kwalla, ta sauka daga saman bed ɗin ta fito bedroom mai kallon tata, ta buɗe ta shiga da sallama. Fuska ya haɗe ya amsa sallamar, a hankali take takowa har ta iso wajensa saman bed ɗin, ta haura ta haye saman ƙirjinsa ta ƙanƙame sa ta kira, "My Ashfaq, ka daina fushi da ni, fushinka na zautar da ni, ka yi haƙuri mijina." Ta ƙarashe maganar ta fashe da kuka. Kallon ta yayi yana jin zuciyarsa na masa ƙuna, amma ya basar, "Haba sweetheart, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba, ina son cikin nan, ka yi min kawai." Ta ƙarashe maganar tana kuka mai ban tausayi tana girgiza shi. Mirgina ta yi ya koma ƙasanta, ya koma samanta, ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Fuska ya riƙo da zafin hannunta yana zagaye fuskarta da yatsan shi. Ya tsira mata idanuwa masu rikita mata lissafi, a hankali ya ce, "Shiru, tsakaninki da Allah kina son haihuwa da ni ko ba kya so?" Samha ta haɗiye kuka tana kallonsa, ta sanya hannunta tana shafa fuskarsa tana jin mugun son sa na azazzalarta. Ita kam ta shirya haife masa cikinsa, ba za ta bari ta rasa shi ba. A shagwaɓe ta ce, "Ni Allah ina so sweetheart, ka daina fushi da ni." Sumbatar lips ɗinta yayi wanda yake cike da yawunta ya ce, "Okay, kar ki sake ce min haihuwa ba yanzu ba." Ƙanƙame shi ta ce, "Na daina ubangidana, my Ashfaq, ka sakar min nauyi sosai. Wayyo bayana." Ta sakar masa kukan sangarta wanda ba hawaye. Murmushi yayi ya zura hannunta cikin riga ya kamo breast ɗinta ɗaya mai shegen tsini ya murza kan. A tare suka faɗi "Ush" suna sauke wahalar numfashi. Bakinsa ya ɗora saman nata suna kallon juna ya ce, "Baby strawberry, zaki biya bashi ko?" Samha sam ranta baya so amma tayi ƙoƙarin ɓoyewa, ta tura baki a shagwaɓe tace, "To ai kai da kaya duk mallakar wuya ne, ni ba ruwana, ka fi ni kusa da komai nawa sweetheart." Leɓɓanta ya kame duk ya shiga bata sumba mai tsadar gaske yana murza jikinta tana taimaka masa. A wannan lokacin Ashfaq ba ƙaramin fitar da Samha daga hayyacinta yayi ba saboda wani irin sihirtaccen romantic da yayi mai tsadar gaske, har ya kai da ya shiga manhajarta wanda ta dinga masa kukan daɗi tare da sumbatu saboda yanda ya bi da ita ya gama da ita. A ɓangaren sa yau shi ma ya zauce mata kamar zai yi hauka saboda wani ɗanɗano da ta ƙara masa. Bayan sun nutsu suka ƙanƙame juna suna fitar da numfashin gajiya. Ashfaq sai albarka yake saka wa Samha, ita ko sai shagwaɓa take zuba masa. Wanka suka yi lokacin ana kiran sallah, lokacin ana kiran walha. Suka yi Allah ya jata sallah ya jata suka nufi kan dining area suka ciyar da junansu. Samha tana santi, "Sweetheart, girki yayi daɗi." Matsa ta yayi jikinsa ya raɗa mata a kunne, "Eh, kuku ne yau zan sallame shi, sai ki zage, ba zan bar ƙato a gida ma ba ya dinga kallon ki." Murmushi tayi ta sumbaci kumatunsa ta shagwaɓe masa, "My Ashfaq, bacci nake ji, ka gajiyar da ni." Ta ƙarashe maganar tana tura kanta cikin ƙirjin shi. Cak ya ɗaga ta ya nufi bedroom ɗinsa, kwantar da ita yayi ya sumbace ta ya ce, "Allah ya miki albarka, nagode sosai, I love you." Idanuwanta a lumshe tace, "I love you too my sweetie." Tausa ya shiga mata gaba-gaba jikinta tana sauke wani numfashi da sai da tayi bacci cike da nutsuwa. Shiryawa ya ajiye mata wayanta a kusan filo ya ce Kamis ya kula da gidan kafin su Shahida su shigo. Ya fice daga gidan zuwa kamfani. Lafiya. Muhsin da Najima bacci suka yi na mamaki don sai ana kiran azahar suka farka. Wanka ya musu ya jata suka ci abinci ya bata magani sosai jikin nata yayi dama. Zaune suke a falo yana wani rungume ta kamar za a ƙwace masa ita, yana shafa kanta a kunne ya raɗa mata, "My love, zaki iya mu tafi ba nisa fa." Najima ta yi ƙasa da kanta tana jinjina kanta tace, "Eh, ba damuwa, Allah ya kai mu lafiya." Bakinta ya kai wa sumba ya ce, "Amin my love, nagode, Allah ya miki albarka." Cak can ƙasa ta amsa da amin. Kama ta yayi suka nufi bedroom ta shirya. Wayar Muhsin ta ɗauki ringing, sunan Ashfaq ya gani yana yawo saman screen ɗin wayar. Daga kiran yayi tare da sallama yana faɗin, "Ban fa taso ba, yanzu muke shiri, matata ba lafiya." Ashfaq daga can yana cikin kamfanin su ya shafi kansa ya ce, "Su mata manya, gaya ma wanda bai da mata. Kaga malam, idan baka gama cin amarcin a can lafiya ba zan kira yanzu sai a kawo su. Kar momi ta yi dubin guduwa ne." Muhsin ya ce, "Ai kusan guduwar kayi. Na sani sarai, yanzu za mu taso ai." Ashfaq ya ce, "Okay, bari na kira momi a turo su Ummu Abid, baby sai ta huta, za ta fara girki." Muhsin ya ce, "Ba a kai kuku ba?" Ya yi tambayar cikin sugar tsokana. Ashfaq ya ja dogon tsaki ya ce, "Eh, sai kai ya shiga gidanka." Ya ƙara ce maganar yana jan tsaki ya tsinke kiran. Muhsin dariya kawai ya yi. Da taimakonsa Najima ta zaɓi duk abin da take son tafiya da shi. Bayan sun shirya ya nufi can gidan nasu don ƙara sallama da iyayensa.